Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Karin Kumallo, shirin da ke zo muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Sunana Umar Muhammad Karaci da zan jagoranci kawo muku shirin tare da ni da abokin aikina
Hassan Rabi Bello. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karin Kumallo.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, shirin Karin Kumallo shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan masu ruwa da tsaki domin su zauna su yi mana sharhi, fashin baki da warware mana zare da abawa musamman akan al'amuran da suka shafi ƙasa. A yau shirin Karin Kumallo zai tattauna ne bisa ga namijin ƙoƙarin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi da ƙoƙarin ganin an ƙirƙiro ma'aikatar kula da harkokin dabbobi ta ƙasa a wani ɓangare na ganin an ƙara inganta harkar samar da abinci da nama da ma ƙoƙarin ganin an ƙara inganta bunƙasa halin zamantakewa da ma ci gaban tattalin arziki. Sai dai kafin mu tsunduma a shirin, Malam Hassan, kamar yadda shirin ya saba, ina ga za mu fara kawo muku sharhin muhimman labaran da ke a cikin wasu daga cikin jaridunmu na yau.
Na'am.
Na ga Malam Hassan, ni zan fara da jaridar Daily Trust wadda ita ce a hannuna yanzu. Kuma a wasu daga cikin manyan labaran da ke cikin jaridar shine jaridar ta bayyana cewa ministan ƙasa a ma'aikatar albarkatun man fetur ya shiga tsakani a rikicin nan da ake na matatan man fetur ɗin Dangote. Sannan har ila yau akwai wani hoto a jikin jaridar ta Daily Trust da ke nuna hoton wata mata da ta makance, inda jaridar ta bayyana cewa matar ta makance ne a dalilin ciwon shuga saboda yadda maganin ciwon sigar na insulin yake da matuƙar tsada. Wato wannan ya nuna cewa waɗanda suke fama da wannan ciwo kusan yanzu saboda tsadar maganin ba su iya samun maganin ciwon siga. Sannan har ila yau akwai wani labari da ke cewa wato zanga-zangar nan da ake ƙoƙarin yi kusan a ce ta samu cikas tun farkon da aka fara shirya zanga-zangar, kamar yadda ƙungiyar dattawan Arewa ta bayyana. To Malam Hassan, ina ga waɗansu ne suke cikin labaran Daily Trust tamu ta yau.
To Malam Umar, bayan jaridar Daily Trust sai kuma jaridar The Punch wadda ita ma take ɗauke da wasu labarai kamar haka. Babban labarin da jaridar take ɗauke da shi labari ne da ya shafi wato ƙarancin man fetur da ake fama da shi, inda manya-manyan 'yan kasuwan man fetur na ƙasa suka bayyana cewa a nan gaba ana ganin cewa a nan gaba ana buƙatar aƙalla naira biliyan 700 wajen ba da tallafin man shigo da man fetur, wanda saɓanin hakan na iya sa farashinsa ya ɗaga ya wuce inda ake halin yanzu. Sai kuma wani labari da ke nuni da cewa gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa tana ƙara tabbatar da cewa za ta sanya wato a matakin horaswa akan dukkanin wasu shugabannin bankuna da ba sa bin irin dokokin da gwamnatin ta shimfiɗa na gudanar da harkokinsu na yau da kullum. A nan kuma akwai wani labari har ila yau da nuni da cewa hukumar nan ta shige da fice ta ƙasa wato Immigration Service ta kama wasu mutane guda uku da ake zargin su da shigowa da wato ƙwayoyi daban-daban a cikin ƙasar nan. Malam Umar, ina ga abubuwan da suke ɗauke kenan a cikin manya-manyan labaran da suke kan jaridar ta The Punch ta wannan rana.
To Malam Hassan, tare da ni akwai jaridar Leadership ta yau Talata. Kuma ita ma wasu daga cikin manya-manyan labaran da ke gaban jaridar shine an bayyana cewa wato akan al'amarin da ya shafi faduwar gine-ginen makarantu. A gwamnan jihar Plateau ya bayyana cewa akwai kusan makarantu 12, Malam Hassan, da ke cikin haɗari wanda kila akwai yiwuwar za su iya rugujewa.
Su ma su rubuta.
Sannan har ila yau akwai wani labarin na Leadership da ke cewa bayan sati 2 kusan jihohi 21 na zaman jiran tirelolin shinkafa da aka ce za a aika musu. Na ga Malam Hassan, har yanzu shinkafa ba su Ba su isa jihohin ba.
Ba su isa ba. Saƙon bai isa ba kenan.
Sannan a wani labarin da ke a jaridar ta Leadership sun bayyana cewa an ceto ɗaya daga cikin yaran nan da aka sace na Chibok, wanda suka bayyana cewa an ceto ta da juna biyu da wasu kuma yara ƙanana guda biyu. Sannan har ila yau a labarin na Leadership sun bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta kashe kuɗi kusan naira biliyan 36 Wajen ƙoƙarin ganin an maida motoci masu aiki da man fetur zuwa aiki da iskar gas, wato wannan ENG ɗin da ake cewa, kusan ana tunanin za a maida CNG, ana tunanin za a maida kusan motoci 300,000 da ake tunanin cewa ana ƙoƙarin maida su, inda za a kashe waɗannan zunzurutun kuɗi.
CNG. Na'am.
To Malam Hassan, ina ga waɗannan su ne wasu daga cikin labaran da ke jaridar ta Leadership ta yau.
So Umar, da jarida ta ƙarshe da za mu ɗauka a cikin shirin karin kumallo na wannan safiya ita ce jaridar The Guardian, wadda babban labarin da ke kan jaridar ke nuni da cewa aƙalla mutane 30,000 ne suka rasa ayyukansu sakamakon rufe kamfanonin samar da abubuwa daban-daban a cikin ƙasar nan a shekara 4 da ta gabata. Sai kuma wani labari makamancin irin wanda jaridar Daily Trust ta ɗauka, wanda ke nuna cewa gwamnatin tarayya da wato Dangote da kuma kamfanin nan na NNPC za su zauna domin shawo kan matsalar da ta kunno kai, wanda ya shafi wato kamfanin matatar man fetur na Dangote, wadda aka fara fuskanta a cikin makon da muke ciki. Sai kuma labari na gaba har ila yau akan jaridar wanda za a iya samun ci gabansa a shafi na 6 na wannan jarida ta The Guardian, da ke nuni da cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da kuma ƙungiyar ɗaliban Najeriya sun nuna cewa ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta wato mai da hankali kan shawo kan matsalar yunwa da kuma tsananin rayuwa da ake ciki domin hana gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar nan wadda matasan Najeriya suke ƙoƙarin farawa a cikin watan Agusta mai kamawa. Karaci, wannan su ne iya abubuwan da za mu ɗauka a wannan safiya.
To Malam Hassan da masu kallon mu, ina ga duka-duka a nan za mu tsaya bisa ga sharhin da muka kawo muku na wasu daga cikin jaridunmu na yau. Kafin shirin namu ya ci gaba mu gabatar da bakon namu, bari mu tsaya nan mu karɓi waɗannan saƙonni.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, kuna kallon shirin karin kumallo da ke zo muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Kuma kamar yadda na bayyana, shirin zai mai da hankali ne bisa ga ma'aikatan nan ta kula da bunƙasa harkokin dabbobi, ko in ce kiwon dabbobi, da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin ganin an kafa kuma ta tsaya da ƙafafuwanta. Wannan dalili ne ma ya sanya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa wani babban kwamiti na shugaban ƙasa da zai kula da yadda za a tabbatar da ganin an kafa wannan ma'aikata kuma ta fara aiki, inda ya zaɓi wasu daga cikin jajirtattun 'yan Najeriya ƙwararru aka sanya su cikin wannan kwamiti a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato Farfesa Attahiru Jega. Domin tattauna akan wannan al'amari, mun gayyato ɗaya daga cikin mambobin da ke cikin wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya naɗa domin ganin ya kula da yadda za a ƙaddamar da wannan ma'aikata. Wato baƙon namu shine Farfesa Demo Kalla, wanda malami ne a sashen nazarin kiwon dabbobi na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Farfesa, mune ma barka da zuwa wannan shiri.
Ina farin cikin kasance a wannan dandali mai dimbin tarihi da kuma Albarka.
To Farfesa, mu muna godiya da ka ansa gayyatan. Kamar yadda na bayyana, za mu yi da hankali akan wannan ma'aikata da za mu iya cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaƙulo ku, ya ba ku babban aiki na ganin an kafa ta. Ina so kai masu kallon mu shimfiɗa. Shin me ma za ka iya cewa game da babban makasudin kafa wannan ma'aikata ta kiwon dabbobi da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tunanin ganin an kafa?
To jama'a masu kallo daga gida, abu na farko shine, shin kiwon dabbobi yana da fa'ida a ƙasarmu a Najeriya? Kusan kowanne iyali, bisa ga kiyasi da aka yi, ko mutum yana kiwon kaza, ko yana kiwon zabuwa, ko yana tare da zomo, ko akuya, ko tunkiya, ko wanda rayuwarsu ya zanna a kan kiwon dabbobi manya masu tuka kaman shanu. To ganin haka, shi kiwon dabbobi yana da fa'ida wa kowane ƙasa. Akwai ƙasashen duniya da da kiwon suka dogara, kamar ƙasar Netherlands, kamar ƙasar Brazil, kamar India. To ya zama cewa a Najeriya muna da dabbobi kala-kala, muna da kuma makiyaya da suke lura da wayannan dabbobi, waɗansu wanda yadda yanayin rayuwarsu yake kenan ma. Za a iya ba da misali kamar da makiyaya Fulani, wanda dabbobi suke tare da su, suna kiwon shanu, suna kiwon awaki da tumaki. To a hakan sai ya zama cewa a da, a yadda yanayin ƙasa yake, ana da kyakkyawar fahimta tsakanin makiyaya da kuma manoma, saboda yanayin ƙasa yana da yawa. To da ya zama cewa an hayayyafa kuma an ƙara yawa, sai ya zama cewa yanzu wuraren da daman da hurumi da larbi da waɗansu wuraren da ya kamata ana iya zuwa a yi kiwon shanu da sauran dabbobi, an shige saura. Saura an yi gine-gine. Saura an samu yanayin canjin yanayi. Da ɗumaman duniya, wato global warming kenan, ya kawo cikas a waɗansu yanayin wuraren da za a iya samar da ruwan sha wa dabbobi, musamman kamar yadda yankin Lake Chad take. Lake Chad take ta dada ta yi ƙasa, ruwan ya ƙasa yadda da yake. To inda daman manoma da makiyaya suke iya zama a kan ɗan ƙaramin wuri, yanzu ya fara kasawa. To sai ya kawo ana samun rikici tsakanin makiyaya da kuma manoma, na farko kenan. Na biyu, kiwon dabbobi da yake a nan ƙasar, tun daga lokacin da aka samu independence zuwa yanzu, ya zama cewa Ministry na Agriculture tana lura da kiwon dabbobi da kiwon da kuma yadda ake noma. Amma ba wai a yi abin da ya riga ya shige ya shige, amma sai aka fi ba da muhimmanci ga noma, aka bar kiwon dabbobi. Misali, idan ka ɗauki wuraren bincike ɗaya, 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 biyu, za ka ga kaman koko, akwai inda ake bincike wurin nazarin koko, akwai inda ake nazarin kaman su shinkafa a Badeggi, akwai inda ake nazarin su manja, akwai inda ake nazarin cassava, Rogo.
rogo.
To kaga ya zama cewa idan ka ɗauki ɓangaren ga Hassan ne da Husaini, amma sai aka fi ba da fifiko a kan yanayin noma na masara da sauransu da kayan noma dai, amma aka bar Kiwo.
kiwo.
Shi kuma kiwo, bisa ga albarkatun ƙasa, in za ka ɗauki darajarsa ce, darajarsa tana iya ba da gudumawa da ya fi fiye da kashi 15 a cikin abin da ake samu a albarkatun ƙasa.
Kuma in ka ɗauki, in dai za a faɗa a maganan kamar wai kuɗi ne, ana ganin ana kiyasin abin da za a iya samu daga kiwo ya kai tiriliyan 33 a kowane shekara.
Idan an rungume shi kenan?
Idan an rungume shi da kyau. Ko a yanzu idan ka dubi da kamun a samu independent, ai an fi damuwa da kamar su fata da ake yi da kuma ake samar da kuɗin shiga da shi. So yana cikin ga madara. To abin da ya kawo cikas shine ana bukatan abinci da ya taso daga sanadin kiwo, madara, ƙwai, ana bukatan nama domin a samu ingantacciyar rayuwa. Ya zama cewa 'ya'ya suna tashi, ko da za ka ba su kamar yanzu misali a ce wake, to ba zai ba su cikakken sinadarin gina jiki da ake so ba sai idan an haɗa shi da abin da yake daga gefen dabbobi ko kifi ko madara ko abin nan. So ƙasan nan sai tana kashe kuɗi wurin shigowa da abin da ya kamata da mu muke yi. Misali ana kashe biliyan 1.500 a shigo da madara kowane shekara na dala. To kaga kuɗin da ake kashewa ana shigowa da madara, idan da za mu fuskanci hanyar kiwo, akwai fa'idan da za a samu. Na ɗaya, a cikin ƙasa za a samu aiki wa matasa. Na biyu, za a sami abinci wadatacce a cikin gida. Na uku, za a rage yawan kuɗi da ake kashewa a waje. Amma abin da kuma ma zai fi komai daga cikin riba shine za a rage yawan faɗace-faɗace da yake tsakanin manoma da kuma makiyaya.
Profesa, idan muka ɗauki bayanin da kai a yanzu a matsayin shimfiɗa baki ɗaya, kamar yadda ka bayyana cewa babu shakka kowa ya riga san cewa a harkokin kiwo an yi shakulatin ɓangaro da su, ba a cika ba su muhimmanci ba. Waɗanda suke harkokin kiwo yanzu a Najeriya, in ka cire Fulani da waɗanda ƙila ko suke kasuwanci na harkokin kiwon kaji, wanda su ma suna da ƙalubalen da suke fuskanta na tsadar abinci, wanda ƙila a cikin shirin za mu zo mu ɗan taɓa wannan ɓangaren don jin yadda kuma za ku kawo gudunmawarku wajen ganin an kawo ƙarshen wannan ɗin. Idan muka ɗauki kiwon gabaki ɗaya kuma muka ɗauki ita samar da ita wannan ma'aikata da ake ƙoƙarin ganin an yi, wanda ku kuna cikin mambobin wannan kwamiti na samar da ita wannan ma'aikata da yadda za ta kasance ta amfani al'ummar Najeriya. Wani irin alfanu kake ganin za ta haifar wajen bunƙasa kiwon kamar yadda noma aka dinga kiraye-kiraye akan a tashi a yi noma?
Na gode. Na farko dole a jinjina wa shi shugaban ƙasa. Duk abin da ya kamata a yi shi, in ma ba a yi a baya ba to a yi shi. Wannan ma'aikata ta jima, ya kamata da an yi shi tun da jimawa. Ya kamata da a sake duba a gani a yadda yake. Idan ka ɗauki bisa ga nauyi, ka ɗauki bisa ga nauyi, misali, idan da za ka ɗauki nawa ne kilo na nama da nawa ne kilo na wake a bisa ga farashinsu, kulla yaumi za ka ga cewa wanda suke fitowa daga gefen dabbobi sun fi yawa a nauyin kuɗi. Kilo ɗin nama nawa yake, kilo ɗin wake nawa yake. So a kuɗin shiga ma da ƙasar nan za ta samu idan da mun fuskanci yanayin kiwo ne, to za a fi samun kuɗin shiga daga kiwo da abin nan. Amma duka in an haɗa su a wuri ɗaya za a iya samun ci gaba. Misali, ana bukatan yanayin ƙasa ya lalace, an ci gaba da amfani ana noma ana buƙata. To shi makiyayi idan ya zanna a wuri, kaga zai taimaka wurin gyara yanayin ƙasan saboda da kashin shanu da kashin kaji da ake buƙata zai ƙara darajan ƙasan, ƙasan zai sake tohowa da albarkun da za a iya fi samu haka. To a da ana samun kyakkyawar fahimta tsakanin manoma da makiyaya. Manomi zai ba da karmaminsa, wa wanda yake kiwo. Mai kiwo kuma zai ba da taki. To sai ya zama cewa da aka yi ma gaba ɗaya tunanin aka sake, ba a tsaya an lura da wane irin dokoki ake buƙata ba, ba a tsaya an duba wane irin bukatun da makiyaya da manoma aka sa shi a hannu kwarya ɗaya daidai aka yi tafiya ana kuma daɗa inganta sa tunani a kai ba, to ya kawo mana matsala. Na biyu, lokaci ya canja da dole ne za a kawo fasiha na science da technology a cikin yanayin kiwo. Misali, shanunmu a nan in za su ba da madara, suna ba da madara ne da watakila bai shige lita 1, in yayi yawa ka bashi abinci mai kyau ya kai maka lita 4
A rana.
A rana. To amma idan za ka kwatanta shi da waɗansu ƙasashe wanda yanayinmu iri ɗaya ne, ko ka ga kamar yanzu shanu da ake kiwo ko a Kenya, ko shanu da ake kiwon su a Brazil, wanda su sun ɗauki lokaci suka yi bincike dogon nazari akan yadda za su cimma burin abinci, yanayin kiwo, yanayin maganin dabbobin da kula da su. To sai suka fara samu waɗansu suna ba da lita 20, waɗansu su kuma suna ba da lita 40 a waɗansu ƙasashen duniya. Amma kaga da yake fili yana da kasawa ne kuma zaƙin ƙasa yana da yin kyau. Sai ya zama cewa dole ne yanzu za a kawo hanya da kuma yadda za a samu maslaha tsakanin makiyaya da kuma masu kiwo. Masu kiwo su lura fa cewa canjin yanayi ya kawo yadda daman ma akwai irin ciyawa da dabbobi za su iya ci su wadatu.
Farfesa, ban shaƙi numfashinka ba, duk da yake gashi ka koro kana bayani.
Na'am.
Babu shakka kuna ɗaya daga cikin mutanen da shugaban ƙasa ya zaƙulo ya naɗa ku wannan kwamiti da ke ƙarƙashin sa idon shi kanshi shugaban ƙasa ɗin.
Na'am. Eh. Haka.
Kuma an zaƙulo ku ne domin ku zauna ku samar da tsare-tsare da shirye-shirye da ma manufofi yanda wannan ma'aikata za ta fara aiki.
Haka ne.
Wani ƙarin haske za ka yi ma masu kallon mu bisa ga tsare-tsare da fasalin ma'aikatar da ma inda kuka kai yanzu tun bayan an kafa wannan kwamiti?
To, abu na farko da zan yi shine, na farko da abin da nake so kowa ya fahimta shine an yi zaɓin nan bisa ga kyakkyawar niyya. An zaɓi wanda suke da ruwa a tsaki, wanda kuma za su iya jin menene al'umma take da bukatarsa, da makiyayi da manomi. Saboda duka ana buƙata, uwa na farko kenan. Na biyu, mun duba kamun a wannan zaɓen, mun duba mun ga wane irin matsaloli ne harkan kiwo take da shi. A shekaran da ya shige, gwamnan Kano a lokacin, His Excellency Abdullahi Ganduje, ya tara masana, ba bisa ga maganan ko fati ko wani abu, masana a harkan kiwo. Aka yi bita, aka fahimci juna, aka kawo kowa da kowa aka rubuta. To sai muka samu blueprint na wane yadda za a yi da shawarwari da za a kawo domin a cin ma riba na harkan kiwo a Najeriya. To kaga na farko tukun muna da abin da muke da shi da za mu iya fara aiki a kai. Na biyu, bisa ga tsare-tsare, mu mun zo mun kasa kanmu a cikin kwamiti-kwamiti, wane ku dubi kaza, wane ku dubi kaza, wane ku dubi kaza, a duba yadda ma shi ministirin kansa in ta taso department nawa ne za su kasance. A duba bayan in an yi ɗin menene fa'idansa, menene kuma dangantakansa da waɗansu sassan gwamnati, wanne irin dokoki ne ake buƙata a canja, wani irin infrastructure ko wani irin kayayyakin samar da yanayin kiwo na zamani da kuma na ci gaba ake buƙata. Amma abin da nake so in ja hankali shine wannan abu na ci gaban ƙasa ne na kowanne ɓangare, ba a yi shi an ce ko an ɗauke shi na wani kabila ko an fito da shi yanayin abu ne na abun nan ba. Abu ne na ci gaba wanda zai kawo ƙasa ci gaba na wurin maganan kuɗin shiga, abu ne wanda zai ba matasa aiki, Abu ne wanda zai kawo zaman lafiya, wanda kuma zaman lafiya a yafi zama ɗan sarki. Idan ba zaman lafiyan, ba abin da za a cimma. To shine muke gani cewa idan a cikin lokaci da yake gaba kaɗan, za mu iya fitowa da irin programs da kuma yadda tsarin ministry zai kasance. Abin da ake so a fahimta, kuma nake so da masu gani na su fahimta, shine ana so za a kawo ba daga kuɗin gwamnati kaɗai ba, za a nemo masu sa hannu a jari wanda su za su zo su kafa nasu yanayin da kiwo da abubuwan da kiwon take buƙata. Misali, idan kana kiwo kana bukatan abinci, to za a iya samu shi manomi maimakon ya noma masara, in yana noma masara, amma yanzu kuma suwa zai sayarwa? Zai iya sayarwa masu yin abincin kaji. Ana neman wanda za su zo su fara noman ciyawa saboda bukatan waɗansu dabbobin akan ciyawa yake. To ana neman kuma masu kasuwanci, ana neman masu duban idan bayan ma an sarrafa kayan nan da aka yi, ai waɗansu kayan kamar na kiwo ya fi ɓaci da wuri. Idan an ɗauko madara, ina za a sa shi? Idan an ɗauko nama, ya za a yi da shi? A Najeriya ne in ka ɗauki nama, darajar namar mu tana da tsada in ka kwatanta shi da sauran ƙasashe. Amma kuma ya za a yi to a samu abubuwan da za su sa muna samun da madara da nama da ƙwai da sauransu a ɗan farashi mai rahusa saboda al'umma ta amfana? Kuma bayan al'umma ta amfana da shi, ya zama cewa an samu kuɗin shiga, an rage yawan shigo da irin wayannan abubuwa. Ka ji ana shigo da sausage, ana shigo da madara. Ai na gaya muku farashin da abin da ake kashewa a shigo da madara. Wannan duk abu ne wanda bai kamata ba. Ya kamata a kai wani mataki yadda za mu fara rage shigowa da irin abubuwan da mu muna da comparative advantage in yinsa.
Professor Kalla, idan muka ɗauki bayanin da kai a baya na batun da ya shafi manoma da makiyaya, wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da ake fuskanta a batun da ya shafi harkokin kiwo.
Haka ne.
A matsayinku na waɗanda kuke ƙoƙarin ganin ku ne za a iya cewa ku za ku saita wannan ma'aikata yadda za ta gudanar, yadda za ta ci gaba da kasancewa a Najeriya har tsawon lokacin da babu wanda ya san iyakacinsa idan aka samar da ita. Wace irin rawa kake ganin ita wannan ma'aikata za ta taka wajen ganin ta kawo ƙarshen rikicin da ake fuskanta tsakanin manoma da makiyaya idan aka samar da ita?
To, na gode. Kaga na farko tukun dole ne a kafa dandalin sulhu. A samu yadda za a samu tsakanin makiyaya da masu noma su fahimci juna.
Eh to amma a wannan gabar kafin ka wuce din, idan aka ce dandalin sulhu, shi ainihin kiwo ba Abuja ake yin shi ba.
Eh, a'a, kaga
Misali, abu ne wanda ake yin sa a ƙauyuka. Shin irin wannan dandaloli na sulhu da za a samar, za a samar da su ne a ƙauyuka, ƙananan hukumomi ne, ko kuma sai an zo babban ofishin tarayya?
A'a, ai ka san shi daman harkar noma ai ba maganan Abuja ba ne. Mu da muke karkara, dole ne a samu kyakkyawar fahimta inda aka sa doka. Misali, ai yadda da na gaya ma cewa kamun nan, kamun abu ya zo ya kwacibe, ana da kyakkyawar fahimta tsakanin manoma da makiyaya. Idan damuna ta yi kamar haka, ana ware, akwai hurumi, akwai larbi, akwai kuma ma hanyoyin da za ka bi in kai makiyayi ne kamun ka isa inda ake kiwo. Gaba ɗaya ana amincewa ne, ana zama ne akan a matakin community a agreeing. Ko da community ne ma wanda ba su da shanu suna yi cewa to bana fa ga inda za mu je mu yi kiwon awakinmu. Ko bana fa a bar mana wannan wurin za mu yi kiwo. To inda aka yi kiwon nan fa za a samu ci gaba. So shi wannan dandalin ba wai na yi maganarsa kamar watakila ko za a buɗe shi a matakin ministry ba ne. Dole a samu canjin ra'ayi da mu makiyaya da masu noma, a fahimci juna cewa idan mun kawo tunanin wuri ɗaya muka samu abin da Turawa suke kira cooperation, dukkanmu za mu cimma riba.
Dukkanmu za mu cimma riba idan mun rungumi shirin da hannu bibbiyu. So dole ne a samu canjin ra'ayi. Ni nawa tunani, ɗaya daga cikin abin da yake da mawuyacin hali a ƙasar nan shine idan abu ya fito, to a yi masa addu'a, a ba da shawari na ci gaba, a kawo shi domin a fahimci juna. Amma in an fara suka aka ce hakan ba zai yi ba, ko wannan ba zai yi ba, sai mu dubi waɗansu ƙasashen da suka yi gaba.
Amma Farfesa, kafin mu tai hutun rabin lokaci, akwai wata tambaya da nake so in ma wadda ta danganci wannan bayanin da kake yi.
Na'am.
Ka yi magana kamar yadda Malam Hassan ya bayyana ƙoƙarin ganin an daidaita tsakanin Fulani makiyaya da manoma. Ka yi magana burtali da labi da aka sani kaka da kakanni, wanda yanzu rashin shi shine Ummul aba'isin da yake haddasa waɗannan rikice-rikice. Sanin kowa ne a da, kamar yadda ka bayyana, akwai labi ko burtali, zaka ga an hana manoma noma shi, kuma yana tafiya mai tsawo da zaka ga an ba makiyaya dama. Yanzu makiyaya ba su da wannan hanya. Kuma babban matsalar da kiwo yake buƙata shine yanzu ma inda za a yi shi, wanda shine ma ya sanya a kwanakin baya aka yi tunanin hito da shiri na ruga domin ganin an killace shanun ko kuma su dabbobin wuri guda. Wani shiri kuke na tsare-tsaren ma'aikatan na ganin an kula da wannan domin ganin an cimma burin da ake son a cimma?
Shi dai abin da zan kawo maka a nan shine kaga wato matakai da yawa. Ai gwamnati ta setting kwamiti, kwamiti, kwamiti da yawa. A lokacin Janar Sani Abacha a PTF akwai program musamman na maganan hurumi da su labi da sauransu. Wannan hurumi da labi an same shi ne daga around 1965 aka fara shi. To aka zo aka yi masa sakainar kashi. Abu na farko da nake so in jawo hankalinka a ciki shine makiyayan nan fa ba duka ba ne kawai Fulani. Akwai sauran waɗansu wanda suke kiwo. To amma abin da aka zo aka ta tafiya shine rashin fahimta da rashin ba da kula shi ya kawo duk abin da ake ciki. Ya zo ya zama cewa idan yanzu manomi ya ko saci shanun mutum, ba a yi masa kamar yanzu ya ba a punishing ɗin wanda ya yi laifi.
Ba a hukunta.
Ba hukunta wanda ya yi laifi. Idan kai kuma makiyayi ne ka je ka shigar da shanunka cikin gonan mutum, aka kama ka, aka gani, maimakon a hukunta ka bisa ga yadda aka tsara shi, sai zama cewa kowa kawai yana yin abin kansa ne. To abin da ake ciki shine tsare-tsaren nan da za a yi, muna so mu yi tsare-tsaren da zai samu karbuwa ga dukkan jama'a idan mun kau da son zuciya.
To Farfesa, za mu ci gaba. Masu kallon mu, ina ga yanzu sai ku lalubo wayar salular ku domin za mu tafi rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe waya mu ba ku dama kuma ku shigo ku ba da gudunmuwarku a wannan al'amari da muke tattauna akan shi da ya shahi sabuwar ma'aikatar kula da harkokin dabbobi da ake ƙoƙarin ganin an kafa. Saboda haka sai ku dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To Jama'a, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare mu, kuna kallon shirin Karin Kumallo da ke zuwa muku kai tsaye daga nan tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Kuma muna tattauna da bakon namu, wato Farfesa Demo Kalla, wanda malami ne a jami'a a sashen nazarin kiwon dabbobi na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi. Kuma kun ji yadda Farfesa ya ɗauki lokaci yana yi mana sharhi da ƙarin bayani musamman kan al'amuran da suka shahi ma'aikatan nan ta bunƙasa kiwon dabbobi da ake ƙoƙarin ganin an kafa. Ina ga Malam Hassan, kafin kai tambaya, bari mu faɗi wannan lamba waya da masu kallon mu za su iya buga domin su ma su ba da gudunmuwarsu. Za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba waya, wato 08036475242. Zan sake maimaita: 08036475242. Za ku iya buga waya ku ba da gudunmuwarku. Malam Hassan.
Professor, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka koro bayanai daban-daban wanda abin da tambaya ta gaba da nake so mu duba shine kada mu mai da hankali dangane abin da ya shafi noma, tunda mun fara ɗauko batun kiwo, akwai batun da ya shafi labi da sauransu.
Kiwo.
Kowa ya san wannan kiwo ne na masu tafiye-tafiye, musamman kiwon shanu da dabbobin tumaki da sauransu da awaki. Akwai ƙananan ƙananan kiwace-kiwace da ake a cikin unguwanni ko gida da sauransu, kamar kiwon kaji. Idan muka ɗauka, shi ma kiwo ne kuma sana'a ce da kamar yadda ka ce ta samar da ƙwai da kuma naman ma kanshi, ana samun kuɗi ta wannan hanya sosai. Sai dai babban ƙalubalen da masu wannan sana'a suke fuskanta, musamman a halin da ake ciki a yanzu, shine na tsadar kayan abinci wanda yana shafar kasuwancin sosai. Kuma mutane da dama ma wasu sun aje ita ainihin wannan sana'a saboda ba su da ƙarfin da za su iya ci gaba da ita, ƙila ko saboda asarar da suke yi wajen gudanar da sana'ar ita kanta. Wani ƙoƙari ita wannan ma'aikata za ta yi wajen ganin an tallafa wa masu ƙananan sana'o'i irin su kiwon kifi da kajin ma da dai sauran irin waɗannan kiwuka, kamar da kana shimfiɗa har da maganar zomo da sauransu duka?
To, shi ne ɗaya daga cikin makasudin abin da muke so mu sa gaba. Muna so ya zama ɓangaren kiwo ba inda aka bar shi a baya. Da wanda yake a an matakin bayan gida da wanda kuma suke yi na kasuwanci, babban kasuwanci wanda suke sa ko kaman kaji na ƙwai ko na nama mai yawa. Idan ka tuna a baya fa, akan samu lokacin da ma an samu ƙwai da har zai lalace ne ma ba a samu inda za a sayar da shi ba domin ya yi yawa a ƙasan nan. To, za mu dubi wanne ne matsalolin da suke samu na maganan abinci, na maganan yanayin yadda za a yi kiwonsa, yaya kuma za a iya sarrafawa idan ma an same shi ya yi yawa. Wane irin kayan bukatan ake buƙata, su kuma wanda ma suke samar da kayan abincin dabbobin kamar yanzu ko kamar na abincin kaji, menene matsalolin da suke samu da ya kamata gwamnati ta fuskanta, ta taimaka musu, ta tallafa musu. Akwai kuma waɗansu ma ai ƙanana kamar salwa da ake yi, cikin sati 6 sun fara ba da ƙwai. To, irin wayannan muna so ya zama cewa shi ma an inganta shi musamman a karkara. Da su kiwon su zomo wanda ba wani buƙata suke buƙata ba, waɗansu abubuwan da aka rage daga cikin abubuwan da aka sarrafa a cikin gidan an ba su zai taimaka saboda a samu ingantaccen abinci. Ko da ana yin sa domin na cin gida ne na yau da gobe, ko da ana yin sa domin kasuwanci ne. To, wannan ministry ko ma'aikata in ce za ta fuskanci yadda za a inganta daga small scale zuwa large scale productions.
Ma'aikata.
Duk inda aka samu abin da yake zama matsala ga wannan, to za a tabbatar an warware shi ko an kawo abubuwan da za su warware wannan matsalolin.
Matsala.
Professor, a Najeriya idan aka yi maganar kiwo, za ka ga hankalin mutane ya raja'a ga wata ƙabila, zan iya cewa ko al'umma, wato ina nufin Fulani da su ake gani. Amma a ƙasashen da suka ci gaba za a iya cewa kiwo harka ce ta zamananci da kowa yana shigowa a dama da shi. Akwai manya-manyan masu ruwa da tsaki ma Waɗanda suna shiga harkar kiwo kuma ka ga sun samu bunƙasar tattalin arziki. Wani tunani wannan ma'aikata take na tabbatar da cewa ta shigar da kowa na ganin an dama da shi a harkar bunƙasa kiwo a ƙasar nan?
Saboda na farko kuma 'yan jarida ai kuna da abin da za ku yi.
Na'am.
Kaga dalilin da kuma kamar irin wannan dandali da kuka gayyato mu yake da muhimmanci shine lokacin da aka fito aka ce shugaban ƙasa ya kafa ma'aikata na kiwo, ya kamata a ce mutumin da yake kiwon dodon koɗi dai, ina maka misali, da wanda yake kiwon alade, da wanda yake kiwon kaza, da wanda yake kiwon shanu, da wanda yake kiwon awaki, duk ya gani cewa yana da haƙƙi a cikin wannan ma'aikata. Da wanda yake noma masara domin a yi abincin dabbobi, da wanda shi manufacturer ne na abincin dabbobin, da wanda yake shuka ciyawa domin abincin dabbobi, da matashin da yanzu shi zai ɗauki application ɗinsa na banking ya ba da banking services a wannan wuri, da ɗan kasuwa wanda shi ma yake cimma riba da shi, da wanda yake jauran fata, da wanda kuma yake processing fata, da wanda yake ƙarshe yana gyaran takalma da belt da sauran abubuwa da kujeru irin wannan na fata da sauransu, ya ga cewa yana da haƙƙi a ciki.
Dabbobi.
Saboda value, ana kiransa value chain. Value chain ɗin yana da tsayi ne kuma ya shafi kusan kowane ɗan Najeriya idan ka duba. To abin da muke so a samu canjin tunani kenan a kai na farko, cewa matashin da yanzu shi ma bai so ya je dama kansa directly, zai iya dubawa to ta wane wuri ne ni zan ba da nawa gudumawa kuma in samu nawa abin da nake so. Ka gane? Yawwa, ya yiwu watakila malamin makaranta zai ga wani irin gudumawa shi zai kawo. Kowa zai iya kawowa a hakan. Babban chain ne, wuri ne wanda zai kawo ci gaba ga harkoki daban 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 daban, kuma kowa za a sa shi a cikin tafiyan nan. Kowa za a sa shi a cikin tafiyan nan. Da wanda shi nasa zai tattaro masu madara ne, ok, zai ɗauko daga ruga ɗaya, biyu, uku ya zo cikin gari. Kuma ba wani abin da ya ce sai wannan harka sai na wani ko kabila ko wani abu.
Ga kira yana shigowa.
Harka ne na kowa da kowa.
To bari mu ansa wannan. Hello, assalamu alaikum, wa ke magana?
Ai,
To ina ga layin ya katse. Masu kallon mu, ku lalube mu a wannan lamba waya 08036475242, 08036475242. Za ku iya nesa da akwatin talabijin ɗinku domin ku samu ku ji mu, mu ma mu ji ku.
Professor, ɗazu kana bayani ka taɓo abin da ya shafi matasa, sai wani tunani zo min na cewa abin da ya shafi harkokin kiwo abu ne wanda ke buƙatar kuɗi a lokacin da kake ƙoƙarin fara shi, ko da kuwa kiwon akuya ne, sai ka nemi 'yan kuɗaɗe, musamman yanzu yadda dabbobin masu kai tsada. Baya ga matasa akwai mata da suke zaune a gidajen aurensu, akwai mutane da dama dai da suke son ganin cewa sun shiga idan cikin harkar kiwo.
Na'am.
Wani shiri ita wannan ma'aikata kuke ƙoƙarin ganin an samar a ƙarƙashinta wanda zai riƙa tallafawa al'ummar Najeriya wajen ganin su ma an tafi da su a cikin wannan harkoki na kiwo?
To na farko tukun, ai abu na farko da ya kamata mu lura shine muna da yawan jama'a wanda ya kamata a ba su ingantaccen abinci. Muna da dabbobin nan masu yawa. Muna da kuma jama'a da matasa da mata da ka kira wanda suna da ruwa da tsaki da za su yi a cikin wannan harka. A tsaren da ake da shi, to duk wannan abubuwa ne wanda za mu kawo shi cikin fahimta. Amma ba wai a ce ko za a ɗauki kuɗi a gwamnatance a saka ba. Idan bisa ga tsari aka zo aka ga hakan zai yi, ba matsala. Amma bari in baka misali. Idan yanzu ni kamfanin madara nake da shi, sai na ga cewa zan iya ba wa matasa musamman wanda suka yi karatun kiwo dabbobi.
To bari mu ji wannan.
Hello, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke magana?
Muhammadu Sirajo yake magana daga Minna.
To Haji Muhammad Ibrahim, muna tare da kai, me gudunmuwarka?
Ina wa babban bako barka da zuwa.
Na gode.
Allah taimaka.
Amin.
So ana batun kiwo, mu Fulani gaskiya muna da matsala na batun kiwo fa. Jiya na tashi daga Minna zan je Lafai. So shanu suna tasowa sun fi 100 kan kwalta suke tafiya, dole sai motoci sun tsaya sannan saniya ta wuce. Dama da hauni gaba ɗaya an yi shuki, ba labi ba komi, to dole mu raka samun matsala da jama'a. Fata na kenan Allah sa wannan da gwamnati zai je a gyara.
To muna godiya.
Na gode.
Muna godiya mu ma ƙwarai da gaske.
Na gode.
Profesa, kaji abin da ya bayyana, kuma shi ma wanda wani abu ne da ya kamata a ce an mai da hankali. Wani abu ma da nake gani, Alhaji, shine zaka ga ƙasashen da suka ci gaba suna samar da wuri wanda zaka ga an killace shi kuma ana gudanar da harkar kiwon ta zamananci da zaka ga an tanaji abinciccika da komi da komi, kuma zaka ga ma in shanun ne sun yi samar da madara mai yawa kamar yadda ka bayyana ko yanayin kiwon. Ina ga ma'aikatan tana da babban aiki a ƙoƙarin ganin an zamanantar da harkar kiwon dabbobin ma domin ganin sun yi kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙasashen da suka ci gaba kamar yadda ka bayyana.
Abin da ake da shi, za mu fara daga inda muke, amma muna dubawa wane abu ne za a iya cimma a cikin shekara ɗaya. Wane abubuwa ne, wane muraɗe ne da za a iya cimma a cikin shekara 3, wane irin muraɗe ne za a iya cimma a cikin shekara 10, shekara 20. Amma in ba mu fara ba, ba da za a yi. Kaga misali, ai magana da kake cewa a killace, magana ranching ne. To ranching ɗin yana da fa'idarsa, amma ana buƙatar maƙudan kuɗaɗe domin a nemi fili a shigar da wannan harka a cikinsa. Abu ne wanda sauran ƙasashe da suka ci gaba sun yi. Ba ya fi ƙarfin mu ma a Najeriya mu yi ba. Kasuwanci ne. Na yi maganan muna da mutane miliyan 200 da sama. A cikin shekaru masu zuwa, cikin shekara 20 ko wani abu, ana gani cewa za mu iya kaiwa ma 400 million. Idan ba mu addressing ɗin, idan ba mu ba da fuskar mu muka samu ya za mu warware wannan ba, lokacin da muka kai yawanmu ya kai miliyan 400, ya za mu yi? So ya kama dole ne za a samu canji kamar yadda ya fito ya faɗa. Ina laifin a bi doka a bar wa makiyayi ɗan labin da zai shiga ya je ya kiwo ko ma da yake. To shi ma kansa yawan tafiya ma da nisa daga inda ka fara har zuwa inda za ka je ɗin yana rage darajar da kwalitin nama da darajar madara da aka samu. Saboda duk abin da daman dabban ya ci kuma yanzu zai kashe shi ne yana tafiya mai nisa. Shi ya sa dole ne yanzu za a kawo canji, mu aminta na farko cewa canjin yanayi ya shigo na maganan global warming da kuma yawan jama'a. Amma da manoma da makiyaya dole ne mu zo mu haɗa kanmu a wuri ɗaya. Ai ba daɗi.
To amma Profesa, ba ka ganin yadda a farko ka bayyana cewa ba wai za a sakar gwamnati komai ba ne ba, kuna da waɗanda za su saka hannun jari a cikin wannan ma'aikata. Ba ka ganin abun zai zo da sauƙi idan aka ce za a amfani da wannan damar na masu saka hannun jari?
To in ba sa hannun jari ba, ai masu sa hannun jarin ai sun san da cewa akwai market ɗin ne. Me ya sa su Turawa da suke madara suke shigowa Najeriya su zo su sayar? Ai domin ana saya ne. Biliyan 1.5 fa na dala Amurka ake kashewa a shigo da madara. Kuma waɗansu ma ba ma madaran kirki ba ne. Waɗansu ma bai wuce waɗansu sinadarai ne aka hahaɗa su aka fito da shi. Ko abin da su sun gagara amfani da shi a can ƙasarsu suka kawo suna zuba mana ba. To ya nuna cewa Najeriya duk da yadda ake ganin kamar cewa an ci baya ɗin, akwai kasuwar da za a shiga ciki. To kira da zan yi da masu hannu da shuni shine su rungumi yanayin kiwo ɗin na zamani. Shi ba wa yake son wahala? Idan an ga fa yadda ake kuma ana samu a ciki, to mutane za su koya, za su shiga ciki. Ai a yanzu ai akwai kamfanoni wanda yan gida ne wanda suke yi, ga L&Z a Kano, ga Sebore a Adamawa, Ga waɗansu gonaki, gonakin kiwon shanu a nan gefe-gefen su Keffi ko waɗansu wurare, za ka ga cewa ai sun rungumi kiwon na zamani kuma suna cimma burin haka. Kuma gwamnati ta fito da harkokin nan. Akwai ai special agro processing zones da ake yi. Kamar na Abuja wurin Paikon Kore. Tunanin gwamnati shine mu za mu ba ku fili wanda za ku zo ku kafa factory ko na madara ko na fata ko na wani abu. Su Fulanin za a bar su a wannan grazing reserve ɗin. Suna kawowa ana biyan su. Kai kuma kana processing, kana shigarwa kasuwa. To idan mun yi approaching ɗinsa a matakin kasuwanci, ba wai kawai ka keeping ɗin dabbobi ba, ka ajiye dabbobi da za su yi maka amfani kuma su zama kana iya lura da su. Idan kana da 10 ne wanda suke biya ma bukatan fiye da 50, to ya zama 10 masu albarka. Shine inda tunanin yake. So dole ne aikin ba wai ƙaramin aiki ba ne, jajawur aiki ne, amma idan mun fara kuma muka yi haƙuri, muka kau da son zuciya a hakan, ni a nawa tunani shine za mu cimma riba.
Farfesa, da yake na ga an fara ɗaga mana hannu kafin Malam Hassan ya ma tambaya ta ƙarshe, na san yadda kai wannan bayani, 'yan Najeriya masu kallon mu sun zaƙu su ga shin yaushe wannan ma'aikata ma za ta fara aiki domin ganin al'umma sun ci gaba da amfana da waɗannan abubuwan alheri da ka bayyana. A shirye-shiryen da kuke yi, ya zuwa yaushe kake ganin waɗannan abubuwan da ka zayyana za su tabbata kamar yadda al'ummar Najeriya ke jira?
To, bisa ga ranar da aka yi rantsarwa, shugaban ƙasa, kuma dole a jajinta masa, a yi masa godiya ana, ya nuna duk abin da wannan kwamiti take buƙata a gwamnatance domin ta fito da aikinta a fara ganin riba da wuri a yi. Idan ya kama yanayin doka ne, to Attorney General na Federation ya ba da haɗin kai. Idan ya kama na wurin maganan budget ne, ko da yake bana budget ta riga ta shige, amma minister, honorable minister for budget and planning ya ba da, ya fuskanci wannan abun, ya san da cewa abu ne na ci gabar ƙasa kuma ya ba da ƙarfinsa a kai.
Mm.
Idan ya kama na shugabannin al'umma ne, wanda kuma yanzu ni roko na gare ku, ku 'yan jarida, shine dama ai ku ne masu yayata manufar gwamnati masu inganci. To dole a jawo hankalin da matasa da mata da duk al'umma su rungumi wannan shiri ba da wani tunanin kaman akwai wani abu, akwai wani lauje cikin naɗi ba.
Eh.
Ka gane bayanin? Ya zama cewa an ɗauke shi da gaske, gaskiya da gaskiya, kafaɗa da kafaɗa, domin a cimma riban da aka sa a kai.
Gaskiya da gaskiya. Mm.
Saboda ƙasar nan tana asarar biliyoyin dala domin ba mu fuskanci wannan yanayi ba. Yara suna tashi da rashin abinci wanda ya ingantu domin ba a fuskanci haka ba. Misali yanzu idan mai kiwon kwai aka sa shi a cikin school feeding program a kowane state, suna ɗaukan kwai ana ba 'yan makaranta a firamare a waɗansu wurare da sauransu. Ai kaga an cimma riba.
Mm.
Misali kenan a kowane haka. To kowane yanayi a matakin federal ta kawo nata gudumawa. A matakin state, kowane state ta zanna ta duba menene, wane irin area kiwo ne zai zama musu da fa'ida ga jama'arsu. Kowane local government sai ta zanna ta duba in kiwon kifi ne yake zama mana da advantage, to su fuskance shi.
To Professor, saboda lokaci, wane saƙo gare ka ga al'ummar Najeriya, musamman makiyaya da masu sha'awar kiwo kuma?
Sakona a nan shine ina roko mu yi maganan nan na cikin fahimta da zai kawo sulhu.
Mm.
Da makiyaya, kar mu so kanmu fiye da abin nan. Wani abin da za a yi cikin fahimta, a yi shi cikin fahimta. Masu noma, kar mu yi abin da daga baya zai kawo mana rikici da tashin tashina da ba zai zama mana da amfani ba.
Mm.
A yi abu cikin fahimta kuma da yake gwamnati ta kawo wannan shiri, a tallafe mu wurin maganan tunani yadda za a iya ma zanna a yi kuma a rungumi Sabbin tsari da duniya, ai ba sabon abu muke so mu yi ba da ba a yi shi a waɗansu ƙasashe ba. To amma muna so mu kawo shi yadda zai zama mana da ma'ana a kowanne duk 774 local ƙaramin hukuma 774 na ƙasar nan, ya zama cewa an samu alfanunsa. Amma idan an tsaya aka ce za a tsaya ne kawai abin da ake a baya, ai to ba za a cimma riba ba.
Farfesa Demo Kalla, muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske gaske.
Na gode, na gode.
Gashi akwai abubuwa da yawa amma lokaci ba zai ban mu ba.
Haka ne.
Dole nan za mu ji zamu shirin na wannan sati. Da fata idan ma ta sake samuwa za ka sake dawowa mu ci gaba da tattaunawa.
Na gode Malam Umar. Ba matsala Malam Umar.
Mun gode ƙwarai.
Na gode.
Masu kallon shirin Karin Kumallo, idan kuna tare da mu duka duka a nan muka ja za mu ja linzamin shirin a madadin shi bakon namu, wato Farfesa Demo Kalla, malami a sashen nazarin dabbobi na Jami'a Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, da ya ba mu lokacin shi. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da abokin aiki na
Hassan Rabi Bello nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa. Mun lafiya.